أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufe mu da ganin wannan yini na 11 ga watan Zulhajj, kuma a wannan yammaci a wannan masallaci na Kitabu wa Sunna da ke nan cikin garin Rigasa. Kamar yadda muka sanar kafin wannan rana cewa insha Allahu akwai muhadara ta goron sallah da za a gabatar a wannan masallaci, wanda babban malaminmu Al-Mufassir Sheikh Ibrahim Adam Usman Al-Madani zai gabatar, kuma cikin yardar Allah gashi malam ya halarto ga mu tare da shi. Da haka muke fatan Allah ta'ala ya taimake mu wajen amfanuwa da abin da za mu ji. Allah ta'ala ka sa ya zama sanadiyyar tsiranmu ga baki ɗaya, duniyarmu da kuma ainihin lahirarmu. Da haka kai tsaye za mu ce yanzu mu kai zuwa ga malam. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan yammaci na Lahadi 11 ga watan Zulhajji, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1443, wanda kuma ya daidai da 10 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka sani, wannan rana ce babba daga cikin ranaku masu daraja masu falala. Rana ce ɗaya daga cikin yinnan da Allah ta'ala ya magana a kansu da ya ce a ambaci Allah a cikinsa ambato mai yawa. Allah yana cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
Na'am.
Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ubangiji ta'ala yana cewa ku ambaci Allah a cikin wasu kwanuka ƙididdigaggu. Waɗannan su ake cewa ayyamin ma'adudat, kwanakin da ake cewa ayyamut tashriq, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ayyamut tashriq ayyamu aklin wa shurb. Wato waɗannan kwanuka na tashriq kwanaki ne na cin abinci da shan abin sha. Ma'ana duk lokacin da aka yi sallah babba irin wannan talayya, to ka ci abinci, ka sha abin sha, ka ci nama, ka yi wadaƙa. Wannan lokaci ne na haka ɗin. Amma sai dai yana da kyau a kiyaye kada a ci abinci a yi zari. Ko da an ce ka ci ka sha, ba za ka ci abin da zai cutar da kai ba. Ka ci abinci na halal gwargwadon buƙatarka, ba ya zamanto sama da buƙatarka ba. Kai musulmi ne, kana da tsari, kana bin tafarki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har ma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa Bihasbi imri'in luqaymatin yaqimna sulbahu. Wato waɗansu ƴan lomomi kaɗan sun ishi ɗan adam ya tada komadarsa. Ƴan lomomi, idan aka ce ƴan lomomi kuwa ba su wuce loma 3 zuwa 4 zuwa 5 ba. Ba kamar yadda wani zai tasa kwano a gabansa sai ya ga bango ba. A'a, wannan babu laifi idan kayi, amma dai galibinmu muna da ci sosai. Akwai wanda zai ci abinci so 3, so 4, so 5 a rana. Wani duk sanda zai fita ya dawo sai ya ci abinci. So kaɗan ci ɗan kaɗan wasu ƴan lomomi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka tada komada. Har ma Annabi yake cewa su sallama, idan har ya zama ba makawa sai ka cika cikinka, to ka kasa cikin kashi 3. Wa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Idan har ya zama dole sai ka cika cikinka, to ka sashi kashi 3 cikin. Kashi 1 ka ci abin da zaka ci, kashi 1 ka sha abin da zaka sha, ruwa ko kuma abin da ake hadawa da shi. Shin ruwan kala ne ko ruwa ne wanda yake bakin ruwa, ka sha dan abincin da ka ci. Sannan ɗaya kuma ka san shine dan kai numfashi. Idan ya zama to mutum yana cika cikinsa babu ainihin wato gurin da ya bar ma numfashi, to yana wahala ƙwarai da gaske kuma yana cutar da shi a lafiyarsa. Saboda haka wannan rana ta yau ana ce mata ayyamut tashriq, ana kuma ce mata yawmul qar, wanda malamai suna cewa tana ɗaya daga cikin daraku masu falala masu daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ina fata muna fahimta. Ma'ana a jiya da aka yi aikin haji rana ce mai daraja, haka Arfa da ta wuce rana ce mai daraja. A cikin waɗannan kwanuka 11 ga wata yana kusa da 10, suna ka yana da falala yana da daraja sama da gobe 12 ga wata, shi kuma darajarsa bata kai wannan ba, sama da kuma jibi 13 ga wata darajarsa bata kai ta gobe ba. Shi yasa aka yarda mai layya har zuwa waɗannan kwanuka guda 3. Wanda bai samu damar layya jiya ba zai yi yau, amma ladansa bai kai wanda ya jiya ba. Wanda bai samu damar yi yau ba zai yi gobe, ladansa bai kai wanda ya yi yau ba. Wanda bai samu damar yi gobe ba zai yi jibi, ladansa bai kai wanda ya yi a gobe a jibi a goben ba. Kaga kowanne da darajarsa da falalarsa gwargwadon yadda Ubangiji ta'ala ya sanya. Sai yan masu albarka, lalle na daga cikin abin da ya zama wajibi a gare mu mu gode ma Allah subhanahu wata'ala bisa ni'ima da ya yi mana, ni'imar ara mana rayuwa, mu kasance cikin waɗanda muka halarci waɗannan kwanuka masu albarka. Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan yinnai a cikin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki yana cewa wal fajri wa layalin ashr.
Wal fajr wa layalin ashr.
Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir, sannan ina rantsuwa da kwanuka guda 10. Malamai suka ce su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. To su kuma suna da alaka da waɗannan guda 3, domin kwanuka ne da ake ibada na aikin haji. To suna ɗoɗanuwa da abin da ke cikinsu na alkhairi. Sannan waɗannan kwanuka guda 10 su ne wanda Ubangiji ta'ala ya yi bayanin cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi su cikon kwanaki 40, domin an sa shi yin azumi na kwana 30 watan Zulqa'ada. Da ya yi watan nan zai je munadaci ya gana da Allah a fadar Allah, ko kuma ya je inda Allah ta'ala yake ganawa da shi, Jabal Tur Sina. Kawai sai Annabi Musa ya ji bakinsa yana bashi na mai azumi, sai ce bari ya ɗauki asuwaki ya goge dan kar ya je bakinsa na bashi. Shi haka ko aka yi, da ya goge wannan baki sai Allah ya tuhume shi ya ce me yasa ka goge bakinka? Baka san ba cewa bashin bakin mai azumi a wurina yafi ƙanshin almiski. Saboda haka ka sake yin azumin kwanaki 10. Su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Allah ta'ala yana cewa wa adna Musa 40 lailatan.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Allah madaukakin sarki ce mun yi alƙawari da Annabi Musa za mu gana da shi kwana 30 yayi azumi. Allah ce muka cika masa da kwanaki 10, sai ya zamanto cikon waɗannan kwanuka su ne kwana 40. To kwanaki 10 nan da Allah ya ƙara masa su ne waɗannan kwanakin da muka yi su yanzu. Wannan ina mana shimfiɗa ne don in tunatar da mu falalar da Allah ya yi mana. Mu gane waɗannan kwanuka ba kwanuka ne na wasa ba. Mu roƙi Allah subhanahu wataala a cikinsu, Mu ambaci Allah tun daga kabbarbari mutlaq da muqayyad. Mutlaq dama muna yin shi ko da wani lokaci, ko da wannan watan ko ba wannan watan, dama ana yin sa. Akwai mutlaq da yake banci watan, shine yawan maimaita kabbarbarin da ake yi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan tun daga lokacin da aka zo liman yayi sallar idi, aka yi huɗu ba, aka kammala, ta daina aiki yanzu. Za koma muqayyad na bayan kowace sallah ta farilla, wanda za mu yi ta yin su har ya zuwa bayan la'asar ko zuwa sallar la'asar ɗin mene kwana na 13 ga wata, ma'ana na jibi kenan, sannan za mu daina. Yan uwa masu albarka, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito ya samu sahabbansa, kamar yadda hadisi ya zo wajen ashabus sunan, ya samu Muawiya ibn Hakam as-Sulami, Allah ya kara masa yadda. Da ya gan shi tare da ainihin wato sahabban da suke tare da shi, yake ce musu, me kuke yi? Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tambaye sai suka ce muna ambatan Allah ne, muna zikiri ne, muna karatun Qur'ani, muna karanta hadisi, muna karanta kaza da kaza na addini, kamar yadda muke zaune a cikin wannan masallaci mai albarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahu ma ajlasakum illa hadha. Tsakaninku da Allah da gaske babu abin da ya tsayi da ku sai wannan dalilin yasa kuka zauna a masallaci. Annabi yana rantsar da su, suka ce Allah ma ajlasana illa hadha. Mun rantse da Allah babu abin da ya zaunar da mu sai wannan. Ba taron siyasa ba ne, ba wani taro ba ne na duniya, a taro ne na ambatan Allah subhanahu wataala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, wallahi mastahlaftukum, ba na rantsar da ku ba ne na ce ku rantse dan ban yadda da ku ba, tuhumatan lakum. A'a, ya ce na yi muku wannan ne saboda ɗazu ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya sanar da ni cewa Allah ta'ala na alfahari da ku. Mazauna cikin masallaci, mazauna wurin zikiri, sai da Allah ya rantsuwa ya ce fattaliyati dhikra.
فالتاليات ذكرا.
Allah ya rantse da taron wa'azi, taron karatu, taron tunatarwa, fattaliyati dhikra, a cikin farkon suratul Safat. An gane ko? Saboda haka Allah ta'ala ya ce fattaliyati dhikra, ina rantsuwa da taron wa'azi. Da Allah madaukin sarki ya rantsuwa ya nuna maka ashe taro wuri irin wannan da ake tunatar da al'umma ba wuri ba ne na wasa. Abu na ƙarshe da zan kammala shimfiɗa ta da shi dangane da zaman mu a wannan masallaci, wani hadisi ne mai tsawo, amma zan matse mana shi in kawo shi a ma'anance. Ya tabbata hadisin yana cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayanin cewa Allah madaukin sarki yana da wasu mala'iku da ake ce musu as-sayyahun. Waɗannan mala'iku aikinsu shine zagayawa duk inda suka samu inda ake zikiri ko karatun alƙur'ani ko wa'azi ko karantarwa a wani majalisi, sai su samu wuri su zauna suna sauraro, suna kuma nema ma waɗanda suke wurin gafara. Kamar yadda wallahi ba na shakkan suna tare da mu a wannan masallaci. Idan suka zo wucewa suka gan mu a wannan wuri, za su kira sauran mala'iku su ce ku taho ga abin neman ku ya samu. Sai su taho sauran mala'iku su zazzauna su ma ana ambatan Allah tare da su. Daga nan fa idan suka kammala, aka kammala nasiha da karatun da ake yi, za su koma wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukin sarki zai tambaye su, ya kuka bar bayina, me suke yi, me kuka same su suna yi? Ba dan Allah bai sani ba, Allah ya sani. Zai tambaye su, ya fi su sani amsa. Su ce ya Allah, mun same su suna ambatanka, suna wa'azi, suna karantar da littafinka. Sai Allah ya ce to me suke so da suka yi wannan taro? Sai waɗannan mala'iku su ce ya Allah, aljanna ka suke nema. Sai Allah ya ce to sun taɓa ganin aljanna ta ne? Sai mala'iku su ce ba su taɓa ganin aljanna ka ba ya Allah. Sai Allah ya ce inda sun taɓa ganin aljanna ta da me kenan? Sai mala'ikun su ce wallahi da babu wanda zai ganta ko ya ji labarin ta face ya shige ta. Don aljanna ba abin da zaka ji labari ba ne ka zauna ta cike ba tare da ka samu wuri ba. Shi yasa yana daga cikin babbar hasara a ce mutum ko begi bai mallaka ba aljanna, da faɗin da take da shi, wanda Annabi sallama ya faɗa a hadisai da yawa, Alqur'ani ya zo da ayoyi da yawa cewa faɗin ta kaman faɗin sammai da ƙasai. A ce mutum an wayi gari bai da fuloti ɗaya a cikin aljanna, balantana da izinin Allah mu muna fata muna cikin masu kuɗin aljanna ne ba talakawa ba. Domin talakan aljanna wanda bai da komi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine man yanzuru ila basatinihi wa hasabihi masafata alfai sana, wanda yake kallon lambunansa da manya-manyan gidaje, palace palace, wato fada fada tasa da Ubangiji ta'ala ya tanadar masa a aljanna, tafiyar shekara 2000. Tafiyar shekara 2000, alfai sana, haka annabi ya faɗa. Shekara 2000 nan kuma ba irin ta duniya ba ne fa, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Wannan ita ce aljanna ya ku bayin Allah. Aljanna ta wuce tunaninmu. Saboda haka ya ce ba wanda zai ji labarinsa ya ji labarin aljanna face ya shige ta. Sai Allah ce to wai me suke jin tsoro ne? Sai su ce ya Allah, wutarka suke tsoro. Sai Allah ya ce musu sun taba ganin wutar ne? Sai su ce ba su taba gani ba ya Allah. Sai Allah ya ce to ya kenan idan da sun taba ganin wutar? Sai su ce ya Allah, ai ba wanda zai ganta ko ya ji labarin ta face ya guje mata. Sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku to ku zama shaida cewa na gafarta musu. Sai su ce ya Allah, wane fa ban da shi wucewa ya zo ya ga an taru ya dan leko ta masallacin ya ce wa me ake yi ne? Aka ce Malam Ibrahim Almadani ne yake muhadara ta goran sallah. Sai ce ah, to bari in je in dawo. Da ya tafi bai dawo ba. Wani ya zo wucewa ne kawai mika mukulli, sai ya ga Malam Umar Ra'is ya shigo, sai ya ce me ake yi ne Umar? Umar sai aka ce ayyuka za, sai ya ce na san da gani wa'azi ake, duk inda ka ga Malam Umar to ana wa'azi ne a wurin. Sai ya tafi bai dawo ba. Wani ma dai haka. Sai Allah ya ce to har da su ma na gafarta musu, dan su humul qaumi la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne da duk wanda ya rabe su baya tabewa. Saboda haka wannan tafiya, duk lokacin da wani alkhairi zai zo a ce a zo a taru dan tunatar da juna Allah, to wallahi sai in baka da yadda zaka yi, kakka yadda ya wuce ka ba tare da ka halarta ba, domin riba ne akan riba. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya shiryar da mu. Ƴan uwa masu albarka, abin da za mu tunatar da kanmu a yan waɗannan ƴan mintuna waɗanda ba su da yawa, muna fata Allah ya mana albarka a ciki, shine abin da ya shafi aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, wanda yake imani mai ƙarfi yana tattaruwa ne a cikin wannan aqidar. Idan ka zamanto cewa baka siffantu da wannan aqida ta Ahlus sunna ba, to imaninka yana zama mai rauni, wanda kuma imani ne cikakke da ke ba ɗan adam ya samu capability na samun aljanna. In dai ka je lahira imaninka na da rauni, akwai matsala. Domin me? Shi imani malamai sun yi ta'arifinsa, suka ce huwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya, shine ka sanya katanga ko badala ko kandagarki ko shamaki ko kuma labulai tsakaninka da azabar Allah. Ba za ka je ka siyo bulo inci tara tara ka riƙa ginawa ba ka ce kana sanya katanga tsakaninka da azaba. Ta yaya? Sai suka ce bi fi'li awamirihi, ta hanyar aikata umarnin Allah, umarninsa, wajtina bi nawahihi, da nisanta duk abin da Allah ya ce a kar ayi. Idan kai haka to kana gina katangar ƙarfe, katanga mai ƙarfi tsakaninka da azabar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kansa ya zabi tsoron Allah nan shine wasiyarsa ga mutanen farko da na ƙarshe. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qabl.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasici ga al'ummar da suka zo gabaninku, ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ku kanku din. Menene wasiyar da Allah ya yi ma mutanen farko da na ƙarshe? Allah ya ce anittaqullah, ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah. Ƴan uwa, tsoron Allah shine mizani na ranar tashin alƙiyama. Da shi ake bambance bayi a ranar tashin alƙiyama. Da shi ake sa wani bawa ya fi wani a ranar tashin alƙiyama. Duk wanda aka auna mizaninsa tsoron Allahnsa ta zamanto ta yi ƙasa, to shi ke da matsayi mafi ƙasa. Wanda aka auna kuma tsoron Allah sai ya sama, to shi ne ke da matsayi maɗaukaki. Saboda ita aljanna ƙa'ida ce dama, darajatun ne ba'dha a'la min ba'd, wato matakai ne, wasu na saman wasu. Hadisi ya tabbata annabi yake cewa wanda yake ƙasa a aljanna mataki na ƙasa yana kallon na saman shi kamar yadda kuke kallon taurari a gidan duniya. Kana wannan aljanna ta ɗaya, ga wani can a sama ta biyu, aljanna ta biyu, kana ƙasan nan kana hango shi kamar yadda kake hango tauraro a duniya. Kaga tazaran ba kaɗan bace.
Saboda ka yi ƙoƙari ka dage. To yan uwa masu albarka, wannan irin imanin ba a samun shi a ko ina sai a cikin aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Menene aqida ta Ahlus sunna wal jamaa? Ta tattaru akan dunkulewa da bibiya da ainihin wato aikatuwa da dukkanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi sau da kafa. Farko dai kaga Annabi kai imani da shi cikin sahabbai kenan, wanda kuma bai gazo zamanin annabin ba ya bi tafarkinsa, ya yi aiki da abin da annabin ya zo ingantacce, ko kuma abin da aka aikata a gabansa ya tabbatar da abin. Wata rana annabi yana tare da sahabbansa sai yake ce musu, na ƙosa in ga ƴan uwana. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce, ya annabin Allah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Annabi ya ce, ku abokaina ne, ku abokaina ne, amma ƴan uwana ba su zo ba, za su zo nan gaba. Da kai fa annabi yake, da ni annabi yake, mu da muka zo wannan zamani. Waɗanda annabi ya ce su ne waɗanda suka yi imani da ni ba su taɓa ganina ba. Wa ya taɓa ganin annabi a cikinku? Sai dai ka gan shi a mafalki, amma baka taɓa ganin sa ido da ido ba. Amma kana ji cewa zaka ba da ranka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ba da dukiyar da ka mallaka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka iya ba da iyayenka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ka'ida ta cikar soyayya gare shi. Hadithin Umar yake cewa duk duniya ba wanda nake so sai dukiyata, sai ni kaina, sai kaza sai kaza. Annabi ya ce baka imani ba ya Umar, har yanzu akwai saura. Ya sake ragowa ya ƙara ya ce sai kaza sai kaza, nan ma ya ce baka imani ba. Ya dinga lissafowa yana cire kansa da iyalansa da iyayensa, sai da ya fifita annabi akan kowa, ya ce kai nike so. Sannan annabi ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu ne kai imani. Ya ɗarsu a zuciyarka cewa babu wanda yake da daraja ta ɗaya ta ƙarshe sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kayi imani da shi baka taɓa ganin sa ba. Annabi ya ce waɗannan su ne ƴan uwana. Sai wasu suke cewa ya annabin Allah, waɗannan sahabbai naka, ko in ce waɗannan ƴan uwa naka da kai kosa ka gansu, to ai ba su san ka ba, ka ce ba su taɓa ganin ka ba, kuma sun yi imani da shi da kai, ya za a yi ma an ka gansu ka gane su? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ai wannan shi fi komai sauƙi. Sai ya tambayi sahabbai ya ce ku bani labari, inda a ce mutum yana da waɗansu dawaki, dawakin nan danda, an san danda ko? Danda fari biyar ko danda fari uku ko huɗu ko gwargwadon dandan da ke jikinsa, ita wannan dawakin. Sai aka ce an zuba su gasu a cikin waɗansu dawaki baƙaƙe wuluk. A ce je ka nemo dawakanka dandaɗin nan, zai gane su ko ba zai gane su ba? Annabi ya ce to inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Al'ummata za su zo ranar tashin alƙiyama suna masu haske na guraben alwala, saboda alwala da suke da na ga masu haske a fuskokinsu da inda ake wankewa alwala da hannaye, na san wannan dan al'ummata ne, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan uwa, me za ka yi ranar tashin alƙiyama a wayi gari baka sallah, baka da haske kenan. A wayi gari baka wanke damtsan ka kai sallah, domin ba zai yiwu kai wanke damtsen ka kai alwala ba, dole sai in kana musulunci. Saboda kaga wannan tafarki ce nawa na sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda sahabbai suka ga manzon Allah suka yi aiki da karantarwarsa, haka suka karantar da waɗanda suke almajiransu su tabi'ai, haka suka karantar da waɗanda suka zo a bayansu, haka su ma suka karantar da nasu. A haka a haka channel ɗin ya tafi har zuwa gare mu a yanzu. Shi yasa babu tsira da rabauta a wannan rayuwa ga mutumin da bai riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Mai aqida ta Ahlus sunna mumini ne zaka ce masa manzon Allah ya ce ayi kaza, kaga ya aikata abu, koda ya saba ma ra'ayinsa. Wanda dan bid'a ba zai maka wannan ba. Ka kalli bid'a yadda take, zaka ga bid'a iri-iri, saboda cewa ba sunna bace, ba aqida ce ta ƙwarai ba, sai ya zamanto kowa da kalar tashi, ba a taba zama iri ɗaya. Ina fata ana fahimta, ba za ka taba ganin an yi abu iri ɗaya ba. Irin wannan taron da ake yi na a tunatar da juna, Ahlus sunna wal jama'a su suka siffantu da haka.
Wannan khairiyyar da Allah ta'ala ya faɗa a cikin al'ummarsa da ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Allah madaukakin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar wa mutane a duniya gaba ɗaya kwata. Wato al'ummar manzon Allah sun fi al'ummar annabi Adam, ko kuma in ce al'umma ta annabi Nuhu albarka. Sun fi al'ummar Annabi Salihu, sun fi al'ummar annabi Nuhu da annabi Hudu da Annabi Shu'aibu da dukkan wani annabin da aka turo. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun fi su alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. A wannan al'umma ce kadai zaka samu ana nasiha, ana yin wa'azi, ana karantar da mutane gaskiya, ana nuna musu mecece sunna da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Banu Isra'ilawa da suka rasa wannan, sai Allah ta'ala ya halakar da su, ya kuma tsine musu. Allah ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم كانوا لا
Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na me suke yi?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Labi. Ubangiji ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah ya tsine makafirai waɗanda suka kafirta min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ilawa. Ta wace hanya Allah ya tsine musu? Yace ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, a bisa harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa dan Maryam. Allah ya ce zalika bima asaw, an yi musu wannan tsinuwa ne saboda sabawa da suka yi. Mun san abin da ake cewa al-isyan, ƙarya, annamimanci, giba, an fahimta, yaudara da sauransu, hassada, duk suna cikin isyan. Sai Allah ya ce wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ƙetare iyaka. Wai menene ƙetare iyakan? Sai Allah ya faɗe shi ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hani dangane da munanan ayyuka da ake aikatawa. Mana ba sa wa'azi, ba sa al'amru bil ma'ruf, ba sa annahyu anil munkar. Wanda ba dan Ahlus sunna wal jama'a ba, idan ya ga ana aikata munkari ba sa magana, shi ma zai irin nasa munkarin ne da kalansa daban. Amma na Ahlus sunna kuwa zai yi nasiha, zai yi ainihin wato jan hankali, zai nausar, zai ba da shawara. Idan ba zai iya ba, zai janyo wanda za su yi aikin tare. Ba za ka taɓa samun wannan ba sai a cikin musulmi wanda yake ɗauke da aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Haka channel ɗin yake tafiya. To da wannan khairiyyar aka fifita al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya akan sauran al'ummomi. Duk wata al'umma mun fita alkhairi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa antum akhiral umam, ku ne ƙarshen al'ummomi, wa antum awwalu man yadkhuluna aljanna, kuma ku ne farkon wanda za ku fara shiga aljanna. Mu al'umman manzon Allah mu ne na ƙarshe, kuma mu ne farkon shiga aljanna. Shi yasa idan annabi ya shiga aljanna, wanda zai fara shiga shine wa? Ah, shine wane? Shine Abubakar, Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Domin hadisi ya tabbata cikin wato Sunan Tirmidhi, riwayar Anas, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa farkon wanda za a fara bashi littafin sa da hannun dama ranar tashin alkiyama shine Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Awwalu man yu'ta kitabahu min hadhihi al-umma ala yaminihi yawm al-qiyamah Umar Ibn al-Khattab. Annabi ya ce walahu shu'a'un ka shu'a'u shams, littafin nasa na da haske, yana kamar tatsatsin hasken rana, littafin Umar. Sahabbai sun yi mamaki, suka ce aina Abubakar ya Rasulullah, ina Abubakar yake ya manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hayhat zaffathul mala'ikatu ila aljanna. Aina tuni na gaba yayi gaba, na baya sai tsintan huda.
A lokacin da Umar yake farfajiyar alkiyama ya karɓi littafinsa da hannun dama, shi ko Abubakar tuni mala'iku sun mai ado irin yadda ake wa ango ado ko amarya a kai ta gidan miji, an masa ado yana ƙofar aljanna. Annabi zai zo ya nemi ceto a buɗe aljanna, ba wanda zai shiga sai annabi ya yi ceto. Mala'iku su ce wane ne? Ya ce Muhammad. Ce lalle an ce kar mu buɗe ma kowa sai kai, ba wanda za a buɗe ma aljanna sai mai suna Muhammad. Kuma shi kadai ne Muhammad din na asali. Ba wani Muhammadu da zai je ƙofar aljanna ya ce a kwankwasa a buɗe. Baka ma san hanyar ta ba tukunna, ta kan kake. Kai kana cin albarkacin mai sunan ne. To yanzu asalin mai sunan ne ya je yayi kwankwasa. Sai a ce waye? Ya ce Muhammad ne. A ce kai kadai aka ce buɗe ma. Ana budewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai sa kafa ya shiga aljanna. Inda ya sa kafa ya cire nan Abubakar zai sa tashi. Ka gani? Kaga wannan khairiyya ce. Wannan khairiyya ce. To wannan aqida ta Ahlus sunna wal jamaa ana samun ta ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar yadda na faɗa, tsayuwa akan karantarwarsa, aikatuwa akan iya abin da ya ce ayi. Ina fata muna fahimta. Wani bawan Allah a haramin Madina ya zo masallaci kawai sai ya ga wani dattijo ya zo ya yi atishawa. Da ya atishawa sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya za ku ce akan wannan? Ya yi daidai? Me yasa? Ya yi ƙari akai. Ka gani? Wannan bawan Allah sai ya masa nasiha. Ya ce abinda muka sani ya tabbata daga annabi shine ka ce alhamdulillah. Ƙarin rabbil alamin akwai ƙarya a ciki, ba Allah ba ne rabbul alamin? Akwai wani wanda ba shine rabbul alamin ba? To ai dama Allah shine rabbul alamin, amma shi musulmi Allah ce inna ma kana qaulal mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Su mummunai maganan su kawai zancen su da dai idan an kira su zuwa ga Allah da manzansa suna cewa mun ji mun yi da'a ne kawai. Baka bin san ra'ayinka a matsayinka na musulmi mai aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo masallaci kawai sai na ji annabi a masallaci yana cewa ku zauna. Nan take kawai sai na zauna a inda nake. A haraba yake, ba kuma da shi annabi yake ba. Aka ce me yasa ka zauna? Yace tsoro nake ji kar in fada cikin falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن يصيبهم فتنة أو
An tusibahum fitna aw azab
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة
aw yusibahum azabun alim.
أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarnin Allah da manzansa so su ji tsoro, su kiyaye an tusibahum fitnatun, kada wata musiba ta same su. Idan alkhairi ya zo maka ko sharri, duka Allah ya kaddara su ga ɗan adam. Sai a cikin wannan jarabawa, dan alkhairi ma jarabawa ce, kamar yadda sharri ma jarabawa ne. Sai ce to ga abin da annabi ya faɗa akan wannan, to ka ji koda bai daidai da ra'ayinka ka bi. To idan ka yi, to wata musiba za ta iya samun ka, ko kuma azaba mai radadi. Yace sai na zauna saboda kan fara cikin wannan. To haka sahabbai suke, ba sa wuce ko nan da can akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da aka ainihin wato yanta Barira, mijinta Mughithu ya shiga cikin halin kaka na kai, ya shiga tashin hankalin da bai taba shiga ba har ya bar duniya. Yana tsananin santa, matarsa ce, amma ba ta san shi. Allah madaukakin sarki shine wanda yake sanya soyayya a cikin zukatan bayi. Shi yasa shi soyayya malam ba a siyansa da kuɗi, ba a alfarmarsa, ba a kwacensa, ba kuma a ba da shi kyauta. Ba kai saka ce ka siya soyayyar wane ka hada wane da wance ba, ko wane da wane, a'a wallahi sai in Allah ya saka a cikin zuciya sannan Allah ta'ala kaga ya sa abin ya auku.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya ga halin da Mughithu yake ciki, har yake cewa sahabbai, ku duba ku ga irin yadda Mughithu halin da yake ciki dangane da Barira, soyayya da take cikin zuciyarsa. Da aka yanta ta, kaga tana da zabi ne, ko ta ci gaba da zama da shi tana ya mijinta bawa, ko kuma ta bata auren. Ta ce ba ta so, aka bata aure. Mughithu yayi kuka, dan Allah ki yi haƙuri. Kaga da ina wannan lokacin ina cikin sahabbai, sai roki wanda ya yanta Barira in ce ka hada da shi mana, ka siye shi ka fance shi. Amma ina, saboda Allah ta'ala falalarsa yana ba da ita ne ga wanda ya so. Kuma annabi baya shishigi wa sahabbansa ya ce dole yi kaza. Aka yanta ta, ta bata auren. Mughithu yayi ta ce ina. Yazo ya samu annabi ya ce ka je ka nema min ceto, ka mun biko wurin Barira. Annabi ya kira Barira, Barira ta zo. Annabi ya ce ki duba ki gani dangane da wannan mijin naki, kaza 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 kaza. Ya bata baki ta koma. Barira buɗe bakin ta ce annabi kana bani umarni ne? Me wannan yake nuna? Idan annabi umarni yake bata, wallahi za ta koma ba tare da ja'in ja ba. Wannan ita ce aqida ta sunna. Umarni kake bani? Annabi ya ce a'a, ni mai ceto ne, nazo biko ne. Ta ce wallahi bani da ra'ayinsa. Annabi ya ce bai jiki a gaba. Mugisu kuma aka yi ta kukansa kullum, yana cikin damuwa ba yadda zai yi kuwa. Haka sahabbai suke. Lokacin da ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato ɗaya daga cikin wato innoninsa Ummu Aiman, ina ji in ban manta ba, lokacin da aka sha Hamza, ai ƴar uwarsa ce, da ta taso da gudu za ta zo, ɗanta ma ya tare ta, ta bangaje shi ta wuce, dan tana so ta je ta kai likafani da za a sa masa. Juya wanda za ta yi ta bige shi, sai ya ce annabi ya ce kafa ɗayan nan bata ƙara ɗaga ba a wurin ta tsaya, bata matsa ba, saboda kar ta wuce ta keta umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da yanwa masu albarka, da ni da ku yanzu mun yi ittifaki cewa da wancan yayi alhamdulillahi rabbil alamin ba haka muka sani ba. To ka gane wannan, ina so baka wani misali ne yadda aqida ta Ahlus sunna take wal jamaa. Wannan dan uwa namu abokin mu sai ya ce bawan Allah ba haka ba ne, ya masa nasiha, ya ce to ai shi yaga kamar an ce haka fa, sai ce a'a ka bari zan bincika. Wannan Ahlus sunna ne ke bincike akan gaskiya. Niyyarsa mai kyau ce ta yi gyara, ya ga kuskure. Ya ce wata rana kawai sai ya zo masallaci wan shekare, sai ga malamin mu Sheikh Abbadul Badr, Allah ya kara masa lafiya, yana nan da raye har yanzu, malami ne na hadisi, udu ne na hay'ati kibarul ulama, har ya makance, mahaifin Abdulrazzaq al-Badr yana nan raye, ya karantar da Musa na Tirmidhi, bana mantawa, a sanar Thalisa a Jami'atul Islamiyya. An yi ya koma Riyadh, ya ce ba zai koma ba, a bar shi a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya gan shi a sahun gaba, sai ya je durkusa a gaban shi da ladabi da ainihin wato mutuntawa da girmamawa. Haka ake wa ilimi malam, fatawa zai amma sai ya durkusa ya gyara. Ba mu ba da wani zai daga ya kira ka, malam wallahi wata yar tambaya ce da ma nake da ita. Kuma wani kuma ba zai maka hakan ba ma sai ya ganka a titi zai ce yawa malam da Allah dama akwai wata yar tambaya. Akwai girmama ilimi a wannan? Ko ya maka flashing kai zaka kira shi. Wallahi haka ne, wallahi haka ne. Sai mutum ya maka flashing ka kira shi, sai kuma ya ce zai maka tambaya. Credit din naka ne, in ma ta ko ma menene wayan taka ce, duk kai zaka ba da, kuma kai zai tambaya, kuma kai zaka bashi fatawar. Wannan ya kamata mu gyara. Ina fata muna fahimta. Ba daidai ba ne wannan. Mu girmama ilimi, mu mutunta ilimi. Ina fata an fahimta. Al-Abbas yana zuwa gidan sahabban manzon Allah ya zauna, yana so ya koyi ilimi. Kaga ammun manzon Allah ne, amma idan ya samu shi malamin da zai koyi ilimin aurensa yana bacci, sai ya ki tafiya, ya kuma ce kar a tashe shi, sai ya kwanta a ƙofar gidansa yana jiransa. Rana da ƙura ta gasa shi, ta buɗe shi ƙura na sahara, sai ya fito da kansa, ya tashi yayi wanka ya kintsa zai zo dan masallaci ko kaza, sai ya fito ya ga ammun manzon Allah kwance a ƙofar gidansa, ya ce subhanallahi, yana kakkabe masa, ya ce da ka aiko a kira ni a gida zan zo har gida in karanta maka abin da kake so. Ce ina, ni nike son ilimi, dole in bi ilimin inda yake.
Ka gani? Saboda haka ya durƙusa a gaban malam. Ya ce malam, mutum ne ya atishawa, tunda shi ma makaho ne. Mutum ne ya atishawa sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Me zaka ce? Kaga wannan ahalin abin ya tambaya, domin masanin hadisi ne. Buɗe bakin Sheikh Abbad sai ce yayi daidai. Yayi daidai. Kaga shi a tsammanin sa zai ce bai yi daidai ba, saboda iya abin da ya sani kenan. Kamar yadda kuma iya abin da kuka sani kenan, kuka ce bai yi daidai ba. Sheikh Abbad ya gaya masa riwaya uku ta tabbata daga Annabi dangane da atishawa. Ko dai ka ce alhamdulillah, ko kuma ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Duk wa'annan sun inganta. Wannan ita ce sunna. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Kaga ya je da niyya ya gyara, shi ma ya karu. Da bai yi gyaran ba fa zai karu? Zai tafi da jahilcin sa na sauran guda biyun riwayoyin bai sani ba sai ƙwaya ɗaya. Kamar yadda na tabbatar da mu ma yanzu mun karu da waɗannan guda nawa? Guda uku. Gabaki ɗayan su. Ya ce washe gari na samu wannan mutumin, na tabbatar da shi akan abin da ya faɗa, na gaya masa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan. Saboda haka tsira da tafarki, ma'ana tsira yana ƙarƙashin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Kyakkyawan abun koyi na gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya za mu ga annabin? Ba za mu ga abubuwan da ya ba sai ta hanyar sahabbansa, da yadda ya karantar da su ko yayi a gaban su, suka karantar da ɗalibansu da almajiransu, suka karantar da na bayansu har zuwa gare mu. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, riƙe sunna da aqida ta Ahlus sunna to shine kwanciyar hankali ga rayuwar mumini, shine cin nasara. Kamar yadda na faɗa, imanin da shine makullin shiga aljanna ba a samun sa sai ta wannan farki, sai ta farkin manzon Allah. Shi yasa nake so in karkatar da akalana dangane da shi kansa wannan imanin ƙarƙashin aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Imani na faɗa muku shine ma'auni. Idan aka auna da shi ake bambance matsayi a cikin aljanna, da shi ake bambance yawan lada, domin shi imani yana ƙaruwa yana kuma raguwa. Yana ƙaruwa da aikin da'a, yana raguwa da mene? Da aikin sabo. Duk lokacin da kai aikin ƙwarai to imaninka yana ƙaruwa ne. Duk lokacin da kai wani aiki wanda yake akasin haka to imaninka yana raguwa, gwargwadon yadda kai sabo, gwargwadon yadda imanin yake tabuwa, gwargwadon yadda kai ƙarin aiki na ƙwarai da da'a da Allah, gwargwadon yadda kuma imanin yake samun ƙaruwa, ka samu matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Menene tsoron Allah? Aka tambayi Abu Huraira, sai yake cewa ka taɓa tafiya ta wata hanyar da akwai ƙaya? Ya tambayi wanda ya tambaye shi, sai ce na taɓa bi. To da ka bi hanyar ya kai ka wuce? Ya ce ina kallon inda ƙayar take ne in tsallake ta ba tare da na taka ta ba, kar ta cutar da ni. In ga ɓanna in tsallake ta, in ga ainihin wato bid'a in tsallake ta, in ga ainihin wato ƙarya ko shirka in tsallake ta. Haka ai ta tsallake tsallake, duk inda aka abin da ba daidai ba a tsallake shi, sai inda aka samu daidai sannan za a taka. Sai ce to wannan shine tsoron Allah. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Wato karkare na ƙaramin zunubi, ka ƙyale zunubi ko mun kankantarsa, da babba da ƙarami na zunubi ka ƙyale su. Wannan shine tsoron Allah. Kar ka zo ka ce wannan ai dan ƙarami ne ba komai, kallo ne kawai so ɗaya na yi, ai dan tabawa ne kawai haka so ɗaya, kyaftawa na yi so ɗaya da ido na, a dan kaza ne na yi kawai, dan zero ɗaya na ƙara ko dan ɗaya na goge. Wallahi duka waɗannan kana kallon su, ya ce khalliha. Wannan din shine tsoron Allah, ka gansu ka kaurace musu.
Yace wannan shine tsoron Allah. Abinda zaka yi shine wasna kamashin fawqa ardi shauk, ka zama kamar mai tafiya ne akan ƙasa wadda take da ƙayoyi da kwalabai da bayan gida, akramakumullah. Nan ga kashi, nan ga fitsari, nan ga kusa, can ga kwalba ta fashe. Ya za a yi ka tsallaka ka wuce wannan gurin? Ina ce kana tattaro riganka ne, baka so ya taba wurin, sannan ka riƙa tsallakewa ɗai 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 har ka samu ka me ka samu ka tsallaka ka kai ga gaci. Yace to wannan shine tsoron Allah. Yace la tahqiranna saghiratan, kar ka raina ƙaramin zunubi, kar ka raina shi. Yace masa innal jibala min alhasa, domin wallahi manyan duwatsu da kake gani daga banturi ne, wannan dan ƙaramin dutse ne, watan wata rana aka wayi gari ya zama katoton dutse. Ma'ana zunubin da kake ganin ba komai ba ne, kana ganin ai ba komai, magana ce, tabawa ne, tunani ne, komai zaka aikata, watan wata rana zai girma ya zama kana aikata manya-manyan zunubai. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan shine tsoron Allah. Idan muka dawo, ya zami mu dabbaka taqwa a cikin mu'amalolinmu wanda za ta ba mu rabauta da wannan tafarki da aqida din ta sunna? Hanyoyi ne da yawa waɗanda suka samu za mu ambata su. Na daga ciki cikan soyayya ga manzon Allah. Mun yi ishara da zo akai. Cikar soyayya, ka ji cewa yafi maka komai, ka ji cewa yafi maka komai. Wata rana Ummu Haritha ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta nemi izini akan annabi ya ba ta dama Haritha ya bi ta jihadi, ya bi shi jihadi kai. Annabi ya ba da izini. Da aka tafi, ya zanto cewa an samu matsala. Me matsalar da aka samu? Kafin a fara yaƙi, Haritha ya je ya ɗibo ruwa a rijiya a filin yaƙi, sai aka cilla masa kibiya. Wane ne cilla mai kibiya? Musulmi ne cikin sahabbai. Cikin kuskure ya ɗauka wani kafirin ne, kai ya ɓata ruwan ko zai sa guba, sai ya cilla masa kibiya. Bai sani ba. Harisa wannan dalilin yasa ya karɓi, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Hankalinta ya tashi. Amma wani irin tashi yayi, ta fasa cikin hayyaci ta ba ta wannan take ba. Lokacin da abin ya faru, annabi ya ce wa sahabbai kada wanda ya bata labari, shi zai same ta da kyakkyawan ta'aziya. Amma akwai yan azarbabi wanda bakin su ke motsi, yana musu kaikayi, suna so su faɗi a ina. Ta zo tana cewa ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita labarin annabi take so ta ji. Farko abin da ta fara tambaya kenan. Aka ce annabi yana nan a raye, domin labari ya tafi cewa an kashe manzon Allah. Sai ta samu kwanciyar hankali. To yanzu tana neman labarin Harisa, ba wanda ya ce mata komai akan Harisa. Ana ta wucewa, ana ta wucewa, can sai wani ya zo, ya labarin Harisa ɗana? Yanzu tana da labari cewa annabi ya sha, yanzu labarin ɗanta take nema. Aka ce ɗanki ya rasu. Wannan mutum ya yi azarbabin gaya mata ya rasu, ta ce alhamdulillah, ɗana ya yi shahada cikin shahidai. Buɗe bakinsa kawai sai ce shahada? Ba na tsammanin ya yi shahada, saboda ya san cewa an kashe shi ne kafin fara yaƙi, kuma wanda ya kashe shi musulmi ne ba kafiri ba. Kaji fa, ta ce me? Ta ce bari annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mini a wani hali ɗana Harisa yake ciki, ya yi shahada ne in yi murna a taya ni murna, ko akasin haka ne Allah kuwa ya ga abin da zan aikata yanzu. Haka ta faɗa. Can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya labarin Haritha, ɗana ya yi shahada ne? Eh, in yi murna, ko a'a ya yi mutuwa ne saɓanin shahada? Amin ta'aziyya, Allah ya ga me zan aikata. Mana tana nufin za ta yi ihu ne, tana wayyo wayyo na mutu na lalace. Me za ta iya yi wa Allah dama? Za ta yi niyaha.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mata, ɗanki Haritha qad asaba al-firdaus al-a'la, ya samu firdausi madaukakiya. Ta dinga murna tana alhamdulillah. Ta ce ɗana fil janna. Sai Annabi ya ce wai haki ya Umma Haritha, aw jannatun wahida, aljanna ɗaya ce ma? Ya ce mata innaha jinan, aljannatai ne masu yawa, wa inna Haritha qad asaba al-firdaus al-a'la. Wanda Annabi ya ce saqfuha arshur Rahman, wato rufin ɗin wannan aljanna, wato al'arshin Ubangiji shine rufin ɗin aljanna firdausi. Allah ya azurta mu da aljannar firdausi. Idan mun yi aiki abu ne mai sauƙi, mu siffantu da siffa ta Ahlus sunna wal jama'a, mu kuma siffantu da tsoron Allah. Daga cikin siffar Ahlus sunna wal jama'a bayan soyayya ga manzon Allah akwai tawakkali. Da me? Da duk abin da ya sami mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an nuna mini annabawa ranar tashin alkiyama, uridat alayya al'umam, an bujiro mini na gansu al'ummomi na tashin alkiyama, wa ra'aytu an-nabiyya wa ma ma'ahu ahad, na ga wani annabin ba kowa tare da shi, annabi ne fa ba wanda ya imani da shi. Sannan na ga annabi wa ma'ahu ar-rajul, wan nabiyyu wa ma'ahu ar-rajul war rajulan, wani mutum kuma na annabin mutum biyu, wani mutum kaza. Yace sai na ga wata al'umma dandazo masu yawan gaske. Ina murna nace hadhihi ummati, waɗannan su ne al'ummata. Aka ce a wannan ba al'ummarka bace, wannan al'umma Annabi Musa ne da jama'arsa. Aka ce duba nan, na daga kai na kalla, ya ce fa idza bi huzmatun azima, sai ga wani dandazo mai yawan gaske, malam har baka kallon ƙarshen su. Aka ce mini hadhihi ummatuka, waɗannan su ne al'ummarka, minhum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin. Al'ummar kare waɗannan daga cikin su akwai mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allahu akbar, Allah ya sanya mu a ciki. Annabi ya murna ya ga wa sahabbai wannan hadisi, sai ya tashi ya shiga gida. To sai sahabbai suka fara tattaunawa, su wane ne waɗannan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wasu su ce waɗanda suka yi hijira ne daga Makka suka zo Madina, wasu suka ce wanda suka yaƙin Badar ne, wasu suka ce a yaran da aka haife su a musulunci. Suna ta kama kama dai dan ana so ne a gano, suna takmini dan su gano su wane ne waɗannan al'ummar da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, su 70,000. Abinda suke nema kenan. Shikenan ba su kai ga gaci ba sai annabi ya sake da fitowa. Kaji kaji abin da muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa waɗannan mutane su ne waɗanda yake la ya tatayyarun, ba sa canfi. Ka kalli halinmu a ciki, inda kana canfi abu kaza ya faru ka ce wane ne ya ja maka, ka canfa abu, ko tsuntsu zai zaka fito kaga tsuntsu ya wuce ta gaban ka baki ka ce ba sa'a, ko kaga balbela ta wuce ka ce akwai sa'a, ko ka sake tsuntsun duk ta inda ya bi ta nan zaka fita, ko ka fito ka ci karo da gurgu ka ce ba sa'a, ko ka fito ka ci karo da makaho ka koma ka ce ba sa'a, ko ka fito ka ga ka ci karo da mai baƙaƙen kaya ka ce ba sa'a, ka ci karo da mai farar riga ka ce akwai sa'a. Kana camfe camfe. Annabi ya ce ba sa camfi. To imaninka akwai rauni, kuma aqidarka ta Ahlus sunna wal jama'a ta samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayan cewa ba sa camfi, sannan kuma ba sa ainihin wato yin sakiya ta ciwo. An fahimta? An san sakiya ko? Irin yadda ake saka ƙarfe a wuta da sauransu, ba sa yin irin wannan. Sannan la yasarqun, ba sa cewa wani ya musu addu'a. Ba dan wai ba ta da kyau ba ne, a suna yadda da hukuncin da Allah ya daura akan su na rashin lafiya. Sun san Allah ne ya sa musu kuma shi zai ba su magani. Idan ruqiyyan ne ma za su yi ma kansu ne, za su karanta addu'o'in, ba sa cewa wani ya musu.
Ba dan yin hakan haramun ba ne ba, a wannan ana nuna maka ƙarfin tawakkalin su ne ga Allah. Shi yasa a ƙarshe Annabi ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna tawakkali ga ubangijinsu. Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, ya kama rashin lafiya wanda ita ce ajalinsa. Aka ce ba za mu kira maka likita ba? Ya ce fa inna tabiba qad ra'ani, ai likita ya riga ya ganni. Aka ce likita ya ganka, to me likitan ya ce? Ya ce likita ya ce inni fa'alun lima urid. Wa yake nufi da likitan? Yana nufin Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan cikan tawakkali ne. Abubakar ya sha wahala na jinya 'yan kwanaki, shi ma kashe shi aka yi, kun sani. Duk wanda ya bibi tarihi ya san Abubakar kashe shi aka yi. Kamar yadda aka kashe manzon Allah, Yahudawa haka suka kashe mana Abubakar, haka suka kashe mana Umar, haka suka kashe mana Usmanu, haka suka kashe ainihin wato Aliyu. Duk da yake shi Usmanu Khawarij ne suka kashe shi, wanda ai ya cewa yanzu irin 'yan tatsi ne ɗin nan. Cututtuka uku suka haɗu akan Abubakar, wanda ɗaya a cikinsu in ya faru da ɗan adam kaɗai zai iya kashe shi, ya zama dalilin mutuwarsa. Amma sai guda uku a lokaci guda suka haɗu a jikin Abubakar. Ciwo na farko, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, Abubakar baya nan a cikin garin Madina. Da ya taho yana zuwa ya kutsa kai cikin gidan manzon Allah, cikin ɗakin Nana Aisha, ƴarsa ce, baya buƙatar a mai izini, kawai sai ya kutsa ya ga gagawar manzon Allah a kwance sallallahu alaihi wasallama. Ya buɗe wannan gawa da aka lulluɓe manzon Allah, ya sumbanci goshin manzon Allah, ya ce tsifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kayi kanshi kana da rai da ma bayan ka mutu kana da kanshi. Sai hawaye ya fara zubowa a idan Abubakar, sai hawayen ya diga a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya maza ya share wannan hawaye a idansa, ya goge fuskan manzon Allah, ya ce kuka ba nasa ba ne, shine babba fa, in ya kuka to saura wani hali za su shiga. A lokacin Umar na can ya zare takobi yana cewa duk wanda ya ce Annabi ya rasu zan fulle mai kai. An shiga tashin hankali. Anas dan Malik yake cewa ba mu taba ganin alkhairi da albarka ba irin ranar da manzon Allah ya shiga garin Madina, sai da komai ya haske a Madina sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana raye duk inda yake ba a bukatan haske, ba a bukatan fitila, saboda haske na annabta. Wata rana na Aisha tana dinki da allura da zare, sai alluran ya fada a hannunta. Ta dinga lalube, ta kunna fitilar kwai a ci balbal, ta dinga ina bata ga allura ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo gidan ya ganta tana lalube, ya ce me ya faru? Yana zuwa kusa da ita kawai sai hasken jikin Annabi kawai sai ta ga alluranta ta ɗauka. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce wallahi ranar da Annabi koma ma Allah komai sai da ya duhu a Madina. Sai da muka riƙa inkarin zuciyar da take jikin jikinmu, babu wanda ke da zuciyarsa saboda firgici da tashin hankali. Kowa yayi abin da yayi na tamuwa. Shine Abubakar din ya goge fuskarsa, ya tashi ya je ya ce kai dakata zauna Umar, dakata na ce ka zauna. Kaji maza suna magana mala. Ya zaunar da shi ya ce jama'a, duk wanda yake bautawa Allah to ya sani Allah rayaye ne baya mutuwa. Wanda ko Muhammadu yake bautawa, Muhammadu ya riga ya rasu, ya mutu. Ya karanta musu aya, wannan aya ta cikin suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Na'am.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Na'am, wa sayajzi.
وسيجزي الله الشاكرين.
Allah yake cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabi Muhammadu ba kowa ba ne sallallahu alaihi wasallama face manzo, wasu manzannin sun wuce gabanin ya zo, tunda ko sun wuce shi ma zai wuce. Afa in mata, yanzu dan ya mutu, aw qutila ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya da baya ku koma cikin kafirci, ku riƙa ridda. Wani ya ce ya bar kaza, wani ya ce sallah ɗaya zai yanzu.
Wani ma ya ce ba zai ƙara kiran sallah ba, wani ya ce ba zai riƙa ba da zakka ba. Sai ku zama kuna haka. Wani ya ce annabi bai mutu ba, duk wanda ya ce ya mutu ma zan kashe shi. Haka za ku juya da baya. Allah ya ce wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. To ku sani duk wanda ya juya baya ya bar tafarkin addini, to ba zai taba cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin. Allah ya saka wa waɗanda suke gode masa. Sahabbai suka ce wallahi sai muka je yadda ka san a ranar aka yi wahayin ayan, ban ma san ma'anarta ba sai a lokacin. Suka natsu. To shine malamai masana mu'arrikhun suka ce tun daga wannan ranar da Abubakar bai yi kukan mutuwa ba na manzon Allah masoyinsa, kullun lafiyar sa raguwa take yi, saboda kukan nan da ya haɗiye ya danne. Bakin ciki ya same ka, damuwa ta same ka, sai ka ki kuka, kukan ya ki zuwa, to cuta ne a jikinka. Saboda kukan da zaka yi shine lafiya. Kullum abin da muke cewa, ko da rasuwa aka yi, sai kaga wani mahaifinsa ya rasu ko matarsa ko ɗansa yana kuka yana zubar da hawaye, kar ka hana shi kukan, ka ƙyale shi ya kukansa ya more, shine lafiya. Idan ka hana shi, to cuta yake zama a jikinsa. Abinda shari'a ta hana shine niyaha. Ma damar baya ihu, baya faɗuwa ƙasa yana tuma, ka ƙyale shi ya kukansa. Amma ka kwantar mai da hankali, ka gaya masa maganganu masu daɗi. Ina fata muna fahimta. Ka faɗa alkhairi akan mamacinsa. Abubakar kullum lafiyarsa tana raguwa. Yayi shekara 2.5. Ka gaya mun ciwo a jikinsa, lafiyarka ta riƙa raguwa shekara 2.5 kafin ka mutu. Wannan kadai idan aka bakka zaka mutu da shi. Cuta ce tana nan ɗinsa, masoyi ya rabu da masoyinsa. Ba wanda ya kai Abubakar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga shi yana ji yana gani ya rabu da shi, kuma bai yi kukan rabuwa da shi ba kamar yadda sauran sahabbai suka yi. To shi babba ne. Kun ji cuta ɗaya. Cuta ta biyu, yana zaune a matsayin khalifa, yayi baƙo, yana da wani aboki da ake ce masa Al-Harith ibn Kilda. Al-Harith ibn Kilda ɗin nan likita ne na wato saiwoyi, masanin magunguna na saiwoyi, irin ganyayyaki ɗin nan. Ya san su sosai. Sai aka kawo abinci, Yahudawa suka sanya guba a ciki don su kashe Abubakar. Sun fara cin abincin. Abokin Abubakar Al-Harith ibn Kilda ya ce wa Abubakar dakata. Ya ɗauko kwanon abincin nan ya shinshina ya shinshina, ya ce wallahi wannan abincin in dai ba hanci na ya yaudare ni ba, a cikinsa akwai guba da ake ce mata summu sana, wato guba ce ta shekara ɗaya. Idan ko hanci na gaskiya ya ji min, wallahi bayan shekara guda da ni da kai sai yadda Allah ya damu. Sun ci. Ka je ka duba cikin tarihi, a shekarar suka rasu lokaci ɗaya tare da Abubakar, shi Al-Haris ibn Kilda. Kaga ya ci guba a jikinsa wanda tana nan tana kashe shi a hankali a hankali, sai bayan shekara ɗaya kawai shikenan. Sababi ne, ka ji cuta biyu. Abu na uku shine ya tashi da ainihin wato janaba ne a jikinsa, da Allah ya kawo ajalin ya zo. Da ya tashi da janaba a jikinsa zai yi wankan tsarki, babu ruwan ɗumi, sai ya ta maza ya yi da ruwan sanyi, barin gani ko zan iya. Yana yin wanka da ruwan sanyin sai ta da rashin lafiya, masassarar wannan gubar ta tashi, ga ciwon rashin kukan rabuwa da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai shikenan wannan abubuwan guda uku suka haɗu suka kai Abubakar zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shine a lokacin da aka ce masa za mu kira maka likita, ya ce likita ya riga ya ganni, ya ce inni fa'alun lima urid. To shine nan take wani sahabi da ake ce masa Ukasha ibn Mihsan ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah li an akuna minhu, ka roƙa mini Allah in kasance cikin waɗannan 70,000 nan da manzon Allah ya ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Annabi ya ce anta minhum, kana cikin su. An gama. Annabi musharri'i ne, shi ke shar'antawa da izinin Allah, domin la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yace kana ciki kawai. Wani yayi maza maza, sahabbai suna intihazul fursa ne. Idan wata fursa dama ta zo, to dama kar a bari damar ta wuce, sai a yi maza maza a yi amfani da ita. Misali masallaci an buɗe gidauniya, ana neman kuɗin da za a sai fanka misali, sai a ce nan gurin akwai buƙatar a ƙara fanka saboda liman ya riƙa jan iska misali.
Sai wani maza maza kawai ba da kuɗi ya siyo fanka, kar ma sai ana neman taimako. Haka fursa ce, kila wannan fankan ƙwaya ɗaya ita ce makullin da zai samu ya buɗe aljanna ya shiga. Duk ayyukansa Allah bai karɓa ba sai wannan fankan da ya siya. Kaga fursa ce. Shi yasa Okasha ya sauri. Sai wani da ya buɗe baki ya ce, ya manzon Allah, udu wallahi li ana kuna minhu. Annabi ya ce sabaqaka biha Okasha. Okasha ya riga ka. An kulle ƙofar nan. Damar kila ƙwaya ɗaya ce bonus ɗin. A cikin mutum nawa? 70,000. Shiga aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba. Dan akwai waɗanda za su shiga aljanna bayan an musu azaba. Akwai masu remedial a wuta. Allah ya tsare mu. Shi yasa in za ka yi addu'a ka ce Allah ka sa mu shiga aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba. Kai tsaye mu samu direct entry, muna da pass da za mu zo mu shige aljanna kawai. An fahimta? Amma ka ce Allah ka samu aljanna kawai, to akwai wanda fa sai yayi remedial kuma zai shiga. Ba dai Allah ya shigar da kai ba, amma kuma sai da ka je kai remedial. To wannan remedial din ba ma san shi. An fahimta? Wa zai yadda ya remedial a wuta ko na minti ɗaya ne? La ghamsatun fi ladan nirani. Ka gani? Tughmisuha, wato tsomi ɗaya a wuta tana manta da mutum duk wata ni'imar duniya da gaba ɗaya da ya taba ji. A tsoma mutum so ɗaya kawai a fito da shi. Haka ya zo a hadisi. Za a ɗauki wata ɗan wuta a tsoma shi a cikin wuta sau ɗaya tal, tsomi ɗaya, a ce ka taɓa jin ni'ima, ce tun da yake bai taɓa jin ni'ima ba. Kuma a duniya annabi ya ce ya fi kowa ni'ima. Sannan a samu wanda ya fi kowa azabuwa da wahala, a tsoma shi tsomi ɗaya aljanna, ce ka taɓa jin azaba, ya ce bai taɓa jin wata azaba ba, shi ni'ima yake ciki tun da yake. Kaga aljanna kenan yadda take bambancin ta da ina da wuta. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa wa sahabbai wannan. To amma sai ya faɗa musu abin da hankalinsu zai kwanta, wanda ni da ku hankalinmu zai kwanta, amma bisa sharaɗi abin da annabi ya faɗa a cikin hadisin sai mun yi aiki da shi da ke tabbatar da cewa mu Ahlus sunna ne wal jama'a. Me annabi ya ce musu? Ya ce fastazattu rabbi, na nemi ƙari a wajen ubangijina, fazadani min kulli alfin 70,000, sai Allah ya ƙara min a kowane dubu 70,000. Wata rana mun yi wannan karatun hadisin nan ya bujiro, akwai wani masanin lissafi, na gaya masa 70,000 sau 70,000, ya ce wajen biliyan 4 da wani abu da miliyan 200. Kaga kenan al'ummar duk duniya har yanzu ba mu wuce biliyan 2 ba har yanzu. Kaga har yanzu idan mun bi wancan ka'ida ta annabi dukkaninmu za mu shiga aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba. A yanzu fa mu yanzu da muke raye, ka bi ka'idar ka gani, har yanzu ummatul miliyar da ake ce mana iyakacin mu biliyan 2 ne duk duniya musulmi. Amma ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, malamai suka ce addinin musulunci yana yaɗuwa don tabbatar da mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rantsuwa da cewa wallahu la yutimmanna hadha al-amr, Allah sai ya cika wannan al'amari na addinin nasa, duk inda rana take fitowa ta faɗi sai addinin musulunci ya kai. Sai ce to wannan ka'ida tana nan tana tafiya. Duk ƙasashen turawa da kake gani ana yaƙan musulunci da wasu ƙasashe ko da Afirka ne, wannan dalilin yasa ake fito na fito da addinin musulunci saboda yaɗuwa da yake ana karɓar sa ana shiga cikin sa. Suka ce da suka yi analysis suka ce nan da shekara ta 2030 da 30 fa, tsakaninmu da shekara ta 2030 sauran shekara na. Mazaje sun yi saɓani kenan. 7.5. Eh, 7.5. A duniya yanzu akwai addinai 420,000. Addini addini duka mabambanta. Suka ce to idan aka kai wannan shekarun, bincike na nuna cewa addinin musulunci zai zama shine 1/3 na addinan duk duniya gaba ɗaya. Ya kwashe ɗayan duka. To kuma a hankali yana tafiya sauran ma zai mamaye su. Kan duk sauran addinan nan fa masu bautar mutum, masu bautar itace, masu bautar rana, kai da wani addinin ma da kai baka ma san irin shi ba ma akwai shi a cikin duniya ana yi. Akwai mai bauta ma zuciyarsa, shi ma addini ne. Eh, shi kawai da ya zuciyarsa ta ce Kwanta kawai, yi kaza kawai, shikenan, sai kawai shikenan. Akramakumullah, wallahi akwai masu bautar farji, farjin mace. Mace za ta buɗe farjinta kawai ana mata sujjada. Ba ita ake wa farjinta ake bauta ma. Akwai masu bautar kwakwa. Wani yaro sun tafi India da mahaifinsa. Ya zo kawai suna yawo, ya cika shekarar shi 11. Ya samu aqida ta musulunci, aqidatu Ahlus sunna wal jamaa. Iyayen sun daura shi akan ta. Ya konkwade ta konkwado mai kyau. Ya shawo ta daga inda ya dace ya shawo. Wal baladu tayyibu malam yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih.
والبلد الطيب يخرج نباته إلا بإذن ربه.
Yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Wato ƙasa mai kyau idan aka yi shuka a cikinta tana fitar da yabanya ne mai kyau. Amma wurin shuka idan tsandauri ne ko marmara ba za a samu komai ba. Matarka in ka auro mace ta gari mai tarbiyya za ta fi aya na gari ne. Ta shayar da su nono na ƙwarai. Idan ko ka je gidan da bai dace ba to irin yayan da zaka samu kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa Annabi ya ce iyyakum wa khadira ad-diman. Ka shaidinku da fulawa akan juji. Sahabbai suka ce wa ma khadira ad-diman? Menene fulawa ko fure akan juji? Yace mace kyakkyawa san kowa kin wanda bai samu ba, amma a mummunan gida ta sha mummunan nono, ta sha mummunan tarbiyya, amma ga ta da kyau. Haka fure yake, za ga gashi ya kyau, amma ruwan kwata ne ya shayar da wannan fulan. Ruwan kwatami da fitsari da kanta abubuwa ga sunan kazanta, wannan ruwan ya fito da shi, ko da ya burge ka a banza ne kawai. Kar ka je ka fada wannan gida. Annabi ya ce takhayyaru li nutfikum fala tad'uha fi ghayri al-akiffa. Ku zaba inda za ku diga maniyin ku, kar ku sa shi inda bai dace ba. Inda bai dace nan ba kuwa ai shine matar da ba kufu'inka ba. Kana da ilimin ka, ka fahimci addini, ka samu wata jahila da bata san komai ba ta zama uwar yayanka, wannan bai dace ba. Ko a samu yarinya mai ilimi, ta fahimci tarbiyya da ilimi, ta yi karatu, ta gama a makarantar kitabu was sunna, a zo a ce za a auren mata jahili, wannan bai yi ba, ba kufu'inta ba ne. Ina fata kuna fahimta. Saboda haka wannan yaro da yake uwarsa ta gari ce, shi ma uban na gari, yana zuwa ya sha kwana irin sai yana dan shakata kusa da masaukin su hotel, sai ya ga kawai mutane sun yi sujjada wa kwakwa, sun zana masa idanu da fuska a hanci har da baki, an zazzana masa da fenti, an mata sujjada. Yana kallon ta ce wannan ai jawzir ce, kwakwa ce, sun yi sujjada, sai sun gume kwakwa. Ana dagowa daga sujjada sai aka gaba Allah, ina Allah yake a waya gashi an a bi shi a tare a tare. A India kafin su zo ya fasa kwakwa, ya sha kwakwa, ya tattuna, aka kama shi, sai rikici, sai gaban alkali. Alkali ya tambaye shi, kai ne ka cinye mutane Allah su? Ya ce shi ba shi wani, shi ba Allah ya ci ba, kwakwa ya ci. Aka ce to ai Allah su ne. Ya ce a to shi dai alkali ka taba cin kwakwa? Ya ce na taba ci. To da ni da kai mai bambanci? Wannan abun haka ya mai da su dole, yaro ƙarami dan shekara 11. Kar kai mamaki, inda annabi ya kafa jami'atul islamiyya na farko a duk duniya, gidan wane ne? Al-Arqam ibn Abil Arqam, shekararsa 11. Mu yanzu 'yan shekara 11 a cikin mu nan wani aikin ma tsoro kake ka aiki yaro dan shekara 11. Amma kalli yadda ake ɗaukaka addini da su. Karkare na ɗan kamala da basira da baiwar da Allah ya masa, ka ɗaura shi, ka shayar da shi aqida ta ƙwarai, ka gani wallahi ya ma fi ka wayewa, kwakwalwarsa ta fita ka ja. Kai masa wannan zaka samu ladan tarbiyya da duk abin da yayi, wallahi zaka samu lada. Shi yasa annabi ya faɗa ya ce ai alwaladu min thamarati abihi, da da kake kallon sa thamara ne na mahaifinsa. Ka karantar da shi duk alkhairin da yayi, wallahi yana zuwa account din ladan ka kai ma. Yaron nan haka aka tsaura masa tax ya biya fansan wannan kwakwar da ya fasa, amma ya fito a kotu shine mai cin nasara, shine mai nasara mana. Mutane sun bauta ma gunki. Na ga wasu da suke bautawa, su mutane suke bauta, mutum suke bautawa a India. Kasan sun fi ko ina yawan addinai. Mutum ɗin kuma mace ce ake samu, yarinya budurwa irin kwaila ɗin nan, ita ce Allah. Kuma ana zaɓar ta in ta yi wasu shekaru sai ta expire, sai a zaɓi wata. Kuma ana mata sacrifice, sai a samu tsoho wanda ya kai shekara 80 90, shi ake zuwa a sa ƙugiya a caccoka masa a cikinsa, a sacrifice ɗinsa ga wannan Allah tasu. In tana tafiya a kasuwa, idan ta taɓa kayanka to ya zama nata.
Kuma ta sa maka albarka ne, kai murna za ka yi ta yi, ba kai saka ce a kawo kuɗi ba. An fahimta? Idan tenuwanta ya ƙare shi kenan, sai a zaɓo ta Allah sabuwa. Haka suke. Ku duba ku ga irin wannan hauka mala. Kisa dole ka gode wa Allah bisa ni'ima ta addinin musulunci. To waɗannan addinan gaba ɗayansu, kamar yadda na faɗa, da wanda ka ji labari da wanda baka taɓa ji ba, addinin musulunci wallahi sai ya mamaye su, sai ya mamaye su. To wannan shine tawakkali. Ka zama mai tawakkali, ka zama masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaske. Sai inda ƙarfinka ya ƙare. Annabi yayi kaza, to aikata bakin gurgudu. Annabi bai yi ba, ba za ka yi ba. Kamar yadda Abdullahi dan Umar yake cewa Hajar al-Aswad, yace wallahi ya kai dutsen nan, na san kai dutse ne ko baka da wani amfani, ba kuma ka cutarwa, ba domin na ga masoyina Annabi sallama yana taba ka ba, da ban sumbance ka ba wallahi. Saboda annabin yayi ne, ya fi kowa bu biyan inda annabi ya wani abu, shi ma kaga yayi. Idan fa annabi ya zauna a wuri, shi ma sai ya zauna. Idan annabi haka ya dan yi a wurin, sai ya zauna kawai, sai ya dan yi haka. Da an ce dan me ci, ai annabi ne ya haka dan shi ma sai yi. In haka annabi ya shi ma sai ya haka dan shi. Haka yake bibiya duk abin da annabi yayi sai yayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa masu albarka, babu wata ni'ima da ta wuce samun sunna. An fahimta? Ka taso a matsayinka na musulmi, bayan kana musulmi sannan ya zamanto kana bin sunna da aqida ta ahlus sunna din. Wallahi ita ce tsira da rabauta. Domin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zana layi da kansa a ƙasa, ya kuma zana ƙananan layi haka a gefe-gefen wannan, ya ce wannan hanyar guda ɗaya ita ce hanya ta, hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ita ce hanya ta. Ya ce wannan kuma ƙananan hanyoyin da kuke kallo su ne as-subul. A kowace hanya akwai shaidani da yake kiran mutane zuwa ga hanyar bata. Duk wanda ya bi su zai bata. Aqidu nawa muke fama da su a cikin wannan al'umma ta mu, wanda ga sunan iri-iri. Kowa ya zo ya ce maka ga addininsa, ga irin aqidarsa, ga abin da ya kudirce, kaza da kaza da kaza da kaza. Wasu abun ma idan ana gaya maka sai ka sha mamaki. Akwai aqidar da a ƙasar nan ake canjin mata. Mata fa, sai ka bada matarka aro ga wani, shi ma ya baka tasa matar, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, gwargwadon yadda kuka tsara. Sai ka koma ka kake zuwa gidanta, ko ta dawo gidanka ta maka girki, ta ma komai, duk abin da matarka take maka kuke yi da matarka, haka za ka riƙa yi da wannan mata, shi ma ka zai riƙa yi da wannan mata tasa. Wannan irin addini ne, kuma wai a cikin musulunci ne. Wannan wani irin kwada ne. Allah ya kyauta. Saboda haka fitowanka cikin al'umman manzon Allah babban ni'ima ce. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Na daga cikin abin da ya ƙara mini farin ciki da jin daɗi, wanda zan tsananin murna da farin ciki har zan taɓa ainihin wato ƙasa da akhmus ɗina. Al-akhmus shine wannan kurmin da ke ƙasan tafin kafan ɗan adam. Ka san bai taɓa ƙasa, kafar ka tafin kan kana takawa shi bai taɓawa. To wai zai taɓa ƙasa da wannan al-akhmus ɗin, sai ya tsalle ya je ya taɓo tauraruwan nan da take sama saboda murna. Zai yiwu? Amma yana so ya nuna maka kaiwa makura ne wajen me? Wajen farin cikinsa, cewa na shiga cikin faɗinka in ka ce ya ibadi, ya ku bayina, sai in ji haddani a ciki, ni ma bawan Allah. Sannan ka sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama shine annabi na, ba yi ni a zamanin wani annabi ba, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ce wannan kadai abin alfahari ne a gare ni. To idan kai riko da shi, sahabbai da irin wannan shine abin da suka fi mu, suka samu darajar da suka samu. Kuma ita ce abin da annabi ya faɗa wa sahabban cewa in dai kuka zo duniya, ma'ana mu ɗin kenan, yake ba sahabbansa labari, ya ce waɗannan abokanan nawa da nake faɗa muku, masoyana, za su zo aikin mutum ɗaya wanda ya yi riko da sunna a lokacin fitina, kamar halin da muke ciki yanzu, wallahi muna cikin fitina. Idan mutum ya riko da sunna, gani ake yi ya zo da wani sabon al'amari, zai sha wahala yadda ka san ya yi riko da garwashin wuta. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce to duk wanda ya yi riko da sunna a lokacin gurba, wato gurba ta sunna ita kanta, ma'ana masu aiki da ita kaɗan ne, sai ya riko da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kai, wannan abin da annabi ya faɗa ya kamata Wato me kabbara malam, Allahu akbar. Kun sa abin da annabi ya faɗa? Ya ce wallahi matsayin wannan mutumin za a bashi ladan mutum 50 cikin ku sahabbaina. Mutum 50 sahabbai suka ce kai a cikin mu ko a cikin su? Annabi ya ce a cikin ku, ku mutum 50 ɗinku shine ladan mutum ɗayan nan matsayinsa ne ya riko da sunnata. Matsayin mu kai riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ɗaya kawai ai ba wasa ba ne. Sahabi ɗaya kawai ba wasa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da ɗayan ku zai ciyar da zinari gwargwadon girman dutsen Uhudu, ya ce wallahi bai kai rabin mudu ɗaya na sahabbaina ba. Rabi na mudu da sahabi ya ba da baka isa ka kai wannan ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ku kalli wannan matsayin fa, da amma ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, har 50 saboda riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kai dan uwa, kana riko da sunnarsa, kana yin aswaki, kana yin addu'a in zaka shiga gidanka, kana addu'a in zaka kusanci iyalinka, in zaka bar gida kana addu'a. Me ka koya wa yaranka na sunnar Manzon Allah? Ka ba su tarihin sa, ka ba su tarihin matansa, ka ba su tarihin ƴaƴansa, ka ba su tarihin sahabban shi, ka dabbaka wani aiki saboda su suka karantar ko shi ya karantar, ka yi wannan. An kawo maka wata magana na za a aurar da ƴarka ko za ka aurar da ƴarka, neman aurenta ake a wurinka, ko za ka aurar da ɗanka, ka bi tafarkin annabin ga yadda ya karantar, ka bi wannan karantarwar tashi, ko ka bi son zuciya, ka yi bidiyoyi, ka ce al'amarin ai na mata ne a cikin gida, ka san mata ba a raba su da kaza. To idan an je lahira matan za su sa kuskuren da ake kenan, sai a sakar wa mata ragama, mutum ya sakaci sai a saba wa Allah. Idan aka zo ana masa fada sai ya ce wallahi ka san mata, wallahi duk yadda zaka yi kaza kaza kai kai ne fa mai gida. Akwai wanda zai tare ka ne a gaban Allah? Ai dole ka hana, ka hana. Saboda haka wannan kawai daraja ce. Sahabbai haka suka fahimta, sahabbai haka suka aikata. Lokacin da annabi yake jinya safa, yana lekowa ya ga sahabbai suna sallah. Idan dama ta samu jikinsa ya ji sauƙi, ya ce bari ya fito ya sallah. Haka aka zo da annabi ana daddafawa tsakanin mutane biyu, aka zo aka tsaye da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbansa nan cikin masallaci bayan sallah, duka an yi tsit. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda na cuce shi to ya zo ya rama tun yanzu. Duk wanda ya ɗauka kaza kaza, duk wanda ya kaza, ya ce tun gabanin a je lahirar da babu wani abin da za a biya sai haradan mutum, hasanat wa sayyi'at. Har a lokacin ba yake cewa ko da Fadima ce diyarwa diyarsa ta ainihin wato yi sata, zai datse mata hannu. Duk wani abu ya faɗa a lokacin da ya gama wannan bayanin, in akwai mai wani haƙƙi ya taso can wani cikin sahu sai daga hannunsa, ya annabin Allah ya taso buɗe sahu yake, yana tsallakowa, ana matsa masa yana tsallaka, ba wanda ya iya fita shi. Yana zuwa kusa da shi sai ya gane shi. Kun san wani ne? Ba ku san waye ba? Bai nesa da kufa. A shaidan kuma. Ina fata ba kwando muka zuba ruwa ba. Yanzu nan cikin karatunmu sai da muka faɗe shi. Shi ce bai nesa da ku. Allah ya sa ba kwando nake zuwa ruwa ba. Eh. Na'am? A aha. Okasha ta Mihsan. Annabi ya ce Okasha. Ya ce ƙwarai ya annabin Allah. Okasha ne ya ce so nawa na roƙa maka na ce kai dan aljanna ne ba. Ƙwarai annabi kai ka ce ai kisasi. Ci kuma ka bige ni a ciki na lokacin da za a je wani yaƙi kana Daidaita Sahu. Saboda ka nake so in rama. Kai sahabbai hankalinsa ya tashi sai kuka. Wannan ya zo Ali ibn Abi Talib ya ce ba ni dama ya drama a jikina, ya ce ina, ya ce ni annabi ya taba ni kuma shi ya ce zan rama. Shi ya ce a rama kuma shi zan rama. Wannan ya taso ya ce ina, kowa ya taso aka dinga kuka ana kallon Aukasha zai bigi annabi a cikinsa. Annabi ya sa a je a ɗauko sandar da yake daidaita sahu da ita. Da ita ya bige shi, ka ji kisasi da adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa ita ce aqida ta Ahlus sunna. Adalci akan ka, akan iyalanka, akan duk wanda kake mu'amala da shi, kai masa adalci. Adalci na zance, adalci na isar da sako. Kada a baka labari akan wani ka je ka isar da shi sabanin yadda yake, ka ƙara gishiri ko ka rage ko ka mai ƙage. Aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a ɗauko wannan sanda. Aka ɗauko ta. Ka duba adalci. Wannan aqidan mu ce, wanda ba Ahlus sunna ba za ka same shi da wannan ba. Kuma shi aka ce mana mi koyi da shi ko? Laqad kana lakum fi rasulillah. Malam ya karanta mana. Aka kawo wannan sanda. Okasha ya zo gaban manzon Allah ya tsaya. Sahabbai na kuka. Ya ce ya Rasulullah, lokacin da ka bige ni a ciki, cikinka abu da yake, ciki na abu da yake, za kai ma ka buɗe cikinka. Haka ko aka yi, aka yi tsit, sai hawaye za ka riƙa ji da shekan kuka. Annabi ya ɗaga cikinsa saboda adalci, ya sani ya tsai da kansa a gaban kuliya kenan ko na akan ai adalci. Yana buɗe ainihin wato cikinsa, Okasha ya runguma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbanci cikin, ya murza fuskarsa. Annabi ya ce me haka ya Okasha? Ya ce na fahimci bayananka ya manzon Allah. Ya yadda wannan sandan, ya ce bayananka na nuna kana ban kwana da mu ne, ina so jikina ya zama shine jikin ƙarshe da zai taɓa shine jikinka ya annaban Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci ya ƙara kaurewa da kuka. Ai kai ɗan aljanna ne, na faɗa a wurare da yawa. Ya ce ina jikinka dai shine ƙarshe nake so jikina ya taɓa jikinka. Kaga haka suka fahimci annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fasa wa kai saboda kai, aka zuban masa da haƙora saboda kai, aka zage shi saboda kai, aka ce boka ne shi, aka ce mawaƙi ne shi, aka jefe shi. Amma yau kana jin kunya ka ɗabbaka sunnarsa ƙwaya ɗaya kawai, ba ka so a danganta ka gare shi. Gemu wannan ba za ka ajiye ba, baka sani ba addu'a da yake da ita guda ɗaya da Allah zai ba zai karɓa, ya ce wallahi sai ranar tashin alƙiyama saboda al'ummata, saboda kai. To haka annabi ya karantar da sahabbai. Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda, yana khalifa. Idan aka ce khalifa ko shine wa? Shine shugaban duk duniya na musulmi. Kawai sai ya ga silkensa da ya faɗi wata rana yana tafiya. Silken shi sai ya faɗi akan doki. Sai ya ga silken a hannun Bayahude. Ya ce wa Bayahudan wannan silke na ne. Bayahudan ya ce a ba naka ba ne, nawa ne. Aliyu ya ce nawa ne. Ya ce a ba naka ba ne, nawa ne. Ina shaida? Ya ce ba shaida, ina da shaidu. Sai gaban alkali. Aliyu ya kai kara. Nawa? Na Bayahude. Aka zo da Bayahude. Alƙalin wannan kotun da zai shari'an, wane ne ya sa shi? Aliyu ne ya sa shi. Aliyu ya saka shi. Aliyu ya shiga cikin ɗaki, wannan ɗan kuttun da ake shiga in za inda ake tuhuman mai tuhuma. Ya sunan shi ne? Ɗan kejin nan. Ɗan kejin da ake shiga gaban alƙali wanda mai tuhuma ne yake shiga. Allah ya tsare mu da zuwa kotu. Ba mu taɓa zuwa kotu ba ne. Ya sunan shi ne? Sunan shi can ba? Can ba ai ofisin alƙali ne daban. Wannan alƙalin inda ake hawa a shiga in za a tuhumi mutum. Ya sunan shi jama'a? Kai. Ba ma'aikatan kotu ne? To Aliyu ya shiga cikin wannan guri. A matsayinsa na shugaban duk duniya fa. Alƙalin yana zaune. Na manta ko Muawiya ne alƙalin ko kuma Abi Musa? Ga Yahude. Aka tambaye shi, ba Shuraih ba ne. Ai shi Shuraih ba sahabi ba ne. An fahimta? Yace ƙararsa nake, wannan silke nawa ne. Na gan shi a hannunsa kuma ya ce ba nasa ba ne. Aka tambaye Bayahude, Bayahude ya ce nawa ne. Kai Aliyu kai kake ƙara, kai ne kake iddi'ai, na shirin naka ne, kana da shaidu. Aliyu ya kawo shaidu guda biyu. Ya kawo ɗansa Alhassan da Da kuma bawansa, bawan da ke gidan shi, yaron gidansa, duk sun shaida. Aliyu ya kawo su, aka tambaye kowa a cikin suka ba da shaida. Alƙali ya tashi magana, ya ce mun yarda da shaidan bawa, amma ba mu yarda da shaidan ɗanka Hassan ba. A sako wani shaidan. Ba ka ba da shaida akan mahaifinka gare shi ka zama a kotu ba, ba yarda da wannan. Ka yi adalcin musulunci. Aliyu ya ce bai da wata shaida kuma sai su. To yanzu dai silke a hannun Bayahudi aka samu, wannan kuma ya nuna cewa wannan silke ba taka bace Aliyu, ta Bayahude ne. Shi kansa alƙalin ya san silken na waye, na Aliyu ne. Amma yanzu shari'a ake yi, yana buƙatar shaida ne, yana buƙatar dalili. Ka gani? Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Saboda haka alƙali ya hukunci cewa silke na Bayahude ne. Aka gama shari'a. Aliyu ya zo ya ɓata ransa, ya murtuke fuska. Saboda me? Ba ya masa adalci ba? Ina tambayan ku, me yasa Aliyu ya murtuke fuska? Eh? Saboda yana da gaskiya? Kawai sai ya murtuke fuska ya ɓata rai? An riga an yi hukunci. Silke na Bayahude ne, bai da shaidu da suke tabbatar da nasa ne. Kuma shine shugaba. Da aka gama shari'a Bayahude ya tafi da silkensa. Aliyu ya ɓata rai, ya tuhumi wannan alƙalin. Yanzu ba yana tuhuminsa ba ne a matsayinsa na mai na alƙali, yana tuhuminsa ne a matsayinsa na ma'aikaci a ƙarƙashinsa da ya sa shi alƙalanci. Yake tuhumansa. Ya ce masa, me yasa idan kana kallon Bayahude sai ka ɓata ranka kana hararan shi, ni kuma in ka karkato fuska na kana tuhuma sai ka riƙa sake mun fuska? Wannan ba adalci ba ne. Ka duba fa ka ga abin da yake ce masa. Me yasa ni kake mu sake mun fuska, shi kake ɓata rai da zaka kalle shi? Sai kai mana adalci. Shi yana ganin ai wannan shine amirul mu'minina, bare dan mai muladafa, duk da kuma kaga ba gaskiya fa ya bashi ba. Amma kuma sai da Aliyu ya tuhume shi akan wannan aikin da ya aikata. Ya zaka yi haka? Shi ko bai hude ya sani wallahi tsilken tsintar sai ba tashi bace. Wannan wani irin addini ne? Shine fa shugaban su gaba ɗaya. Da zai sa ai ciku-ciku da ni an gama, amma bai sa ba. Gashi an yi shari'a da ni da shi, kuma ni ne winning din shari'a. Wallahi kawai sai ya dawo ya ce wannan silken wallahi ta Aliyu ce, gaskiya tsakani da Allah na dawo masa da sai Aliyu yake cewa tunda ka dawo da shi, ka fahimta, mun baka shi kyauta. Aliyu ya ce na baka shi kyauta. Shi kuma bai hude ya ce an bani kyauta. Ya ce to ni kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Aliyu ya ce a ɗauko doki a bashi da takobi, duka nashi ne, kayan yaƙi ya zaka ainihin wato amfani da su. Kaga wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Ka sa kanka akan adalci akan komai. Allah ta'ala haka ya faɗa, ku zama qawwamin lil qist shuhada walau ala anfusikum aw al walidain wal aqrabin. Duk waɗannan babu wanda suka yi kusanci gare ka amma ka ce ko suka yi musu adalci. Ka zama adali. Kada mahaifinka ya zama bai kan gaskiya ka goyi bayansa, ko matarka, ko kanwarka, ko kaninka, ko wane ne naka. Ɗan uwa masu albarka, hakika Allah madaukin sarki ya mana ni'imomi da yawa waɗanda ba za su ƙididdigu ba. Muna fata Allah ya ƙaro mana daga cikin falalarsa. Wannan damuna da muke ciki, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ta'ala muke roƙo, wannan zaɓe da muke fuskanta, Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ya zaba mana shugabanni na ƙwarai. Allah ya shirya mana ƴaƴanmu gaba ɗaya. Allah ya musu albarka. Allah ta'ala ya shirya mana ƴaƴanmu, Allah ya musu albarka. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu. Allah ya sa suna cikin makwanci mai kyau. Allah ya sa suna cikin dausayi daga cikin dausayin aljanna. Kada Allah ya sa suna cikin rami daga cikin ramukan wuta. Waɗanda suke raye cikin iyayenmu, Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ta'ala ya raba mu da su lafiya. Allah ta'ala ya sa su cika da imani da mu da su gaba ɗaya. Waɗanda suka rasu, Allah ya ba mu ikon da su da imani. Marasa lafiyar mu a gida ko asibiti, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya kare mu da lafiya. Allah madaukakin sarki muke roƙo, ƴan uwanmu da suke cikin hannu na waɗanda suke garkuwa da mutane, Allah ya ba su mafita. Allah ya ba su mafita. Su da suke wannan aiki na garkuwa da mutane, Allah ya shirye su. Allah ya musu shiriya. Allah ta'ala ya taɓa zukatansu. Allah ya dawo da su kan hanyar daidai. Allah madaukakin sarki ya amintar da mu a gidajenmu, a duk inda muke. Ya Allah, da abin da ya fi ƙarfin mu, Allah kai mana maganin sa. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ta'ala ya sa kan kama malam da alkhairi bisa wannan karatu mai girma da malam yayi mana.
Domin nuna mana haƙiƙanin yadda aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a take. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon yin aiki da wannan karatu, ya zamo mu kasance masu sallamawa ne ga dukkan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zuciyarmu ta zama ba ta da wani zaɓi. Dan uwa musulmi, in muka ɗauki wannan karatun na yau, wallahi mun samu adireshi na samun tsiranmu duniyarmu da lahirarmu. Ya zama na cewa za ka iya aikata abu komai rashin gamsuwarka da abun, matuƙar an ce maka daga Annabi ne. Hakan nan za ka iya yin watsi da komai, ka bar shi duk yadda kake son shi, kake jin daɗin shi, matuƙar an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin wannan abu. Babu abin da ya fi wannan alkhairi. Da haka tsakaninmu da malam babu abin da ke faface addu'a. Allah ya sa kan kawo malam da alkhairi, Allah shi ƙara ma ilimi albarka. Iyaye da suka gabata, Allah ta'ala ka ji kan iyayen malam, Allah ka rahama musu, Allah ka sanya makomarsu ta zama ita ce aljanna. Kafin nan kafin addu'a muna da sanarwa guda ɗaya, shine cewa gobe da safe in Allah ta'ala ya kai mu, akwai irin wannan taro na muhadara wanda za a gabatar da safe a makarantar Usman bin Affan, wato Manufa kenan, wadda take akan layin Mash Road can yammacin Rigasakon, wanda malamin da zai yi karatu a wannan wuri shine Dr. Yahaya Tijjani Al-Asari, wato shugaban komanda na ainihin Hizba kenan na Kaduna South. Kuma maudu'in da za a tattauna a wurin shine Tibbun Nabawi, ma'ana likitanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewarsa shi ma shugaba ne na masu ba da magunguna irin wannan. Akwai abubuwa da yawa na fa'idodi waɗanda idan da mun san su, to wasu abubuwa watakila da mun samu sauƙinsu. Abinda ake cewa rashin sani kaza takan kwana kan dami da yunwa, wanda yake yana cikin addininmu, Annabi ya karantar da musu, da mun san su da mun rage ma kanmu waɗansu matsaloli kuma mun samu waɗansu nasarori. Allah ta'ala muke roƙo da ya ba mu ainihin dacewa. Da ga kuma jawabi daga Malam Ishaq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa masu albarka, game da wannan karatu da shi malamin na mai, wato a Sheikh Ibrahim Adam Usman Al-Madani, ga masu waya irin wannan, idan aka hau kan Facebook bayan ka koma gida ka ci abinci ka ɗan nishaɗantu, to ka duba shafin Muktar Ishaq Abdulmumini, za ka ga wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ko kuma akan Facebook ɗin da yake nemi Tafarkin Magabata, to shi ma za ka ga wannan bidiyon insha Allah, Tafarkin Magabata. Gobe kuma in Allah ya kanmu da safe, idan kana so ka yi downloading ne na bidiyo ɗin, to za ka duba kan YouTube ne, akwai channel ɗin mai suna Tafarkin Magabata TV. Tafarkin Magabata TV. Allah za ka yi downloading ɗin wannan bidiyon a can. Ya, ai ba san ganin ba, ban Allah. Sannan akwai kuma shi YouTube channel na malam mai suna Almadani TV Nigeria. Akwai shafin malam mai suna ka akan channel ɗinsa akan YouTube, Almadani TV Nigeria. Sannan akwai ga masu son audio kuma da shi karatun da ma na sauran karatukan maluma, zan ba da lamba yanzu wanda in mutum yana so akan WhatsApp audio na shi wanda ɗin, to za ka tura sunanka ko kuma ka ce masallacin, sai ka ce masallacin Kitabu wa Sunna, to insha Allah na sani zan tura maka. Kuma lambar ita ce kamar haka: 080 63 67, afwan, 67 44.